Alhamdulillahi, raddi zuwa ga Ustaz Habibu Ahmad Jibril, wanda ya wallafa wannan littafi Tambihu Ulil Albab ala kamsi mi'atin wa kamsatin wa kamsina ƙaula min aqaidi Abil Abbasi Ahmad Tijani wa atba'ihi. Wanda alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, ga littafi nan nasa ɗan ba na fara gabatar da raddin a rubuce, kuma zan rinƙa gabatar da raddin a faifan bidiyo irin haka, muna yaɗa ma al'umma ko muna bayyana ma al'umma irin abubuwan da muka ga an yi a cikin littafin na ha'inci da kuma dasisa. Abin da zai baku mamaki, cikin littafin nan kawai naƙali ne, naƙalto magana kawai yake yi, amma kawai aka tattara aka yi littafin. Ba wai maganganunsa ba ne ko fikiransa, a'a, maganganu ne kawai ya naƙalto. Ƙalla ma za ka ga mas'ala idan ya ɗauko baya feɗe ta, in ya ɗauko kawai zai ɗan yi magana ne, zai kawo nassin abin da Shehu Tijjani ya faɗa ko Shehu Ibrahim ya faɗa, kawai shikenan sai ya wuce. To wannan ya zama copyright kenan. Eh, ba cikakken littafi ba ne, amma duk da haka tunda yayi, za mu tafi da littafin a matsayin haka, kuma abubuwan da ya rubuta insha Allah za mu yi mai raddi. Yan uwa, ina so ku bibiye wannan shirin. Wallahi ga dukkan mutumin da ke buƙatan gaskiya zai ƙaru. Wannan shiri ne wanda duk mutumin da yake ɗalibin ilimi ne, wallahi zai fa'idantu, kuma inda gaskiya take insha Allahu rabbi zai gane inda gaskiya take. Zan rinka ɗaukan wannan littafi na shi Habibu Ahmad Jibril, wanda yake garin Zamfara, wanda ya wallafa misali Tambiyu Ulil Albab, faɗakar da masu hankali, ala kamsi mi'atin, a bisa 500, wa kamsin wa kamsatin da biyar, wa kamsina ƙaula, da kuma maganganu 50, ma'ana maganganu 550, min aqaid Abil Abbasi, daga cikin aƙidun Abul Abbasi Ahmad Tijani, Shehu Ahmad Tijani, wa atba'ihi, da kuma ainihin mabiyansa. To ni kuma da na tashi littafi, kamar da kuke gani ga hoto na, sunan littafi na Kidmatul Ahbab, Kidmatul Ahbab fi raddi ala sahibi kitab Tambihi Ulul Albab. A ƙasa za ku ga an sanya ta'aliful Huwaidi Milwani ala Abdul Jani Muhammad Mushtaba ibn Sheikh Abdullahi Tijani. An fahimta ko? Ta'aliful Huwaidi Milwani al Abdul Jani Muhammad Mushtaba bin Sheikh Abdullahi Tijani. To alhamdulillah, yan uwa, za mu ɗauki wata mas'ala da shi Malam Habibu Jibril Zamfara ku sauye magana akan ganin manzon Allah a cikin littafin. Idan kun ɗauki littafin, ku je shafi na 256 daidai. Malam ya buɗe babi, sai ya ce wa min akazibihi, ko kuma shafi na 255 ya ce wa min akazibihi, daga cikin ƙaryace-ƙaryacensa shi wai Inyas ya fara da Shehu Ibrahim, yakan haɗa da Shehu Ibrahim ne sai haɗa da Shehu Tijjani. Ba maganin Shehu Tijjani kawai ya kawo ba, amma saboda Shehu Tijjani ne a cikin zuciyarsu, shi suka ƙulla a cikin zuciya, maganganun Shehu Ibrahim ne da Shehu Tijjani, amma sai dangana abin ga Shehu Tijjani kaɗai. An fahimta ko? Sai ya ce wa ƙauluhu, faɗan Inyasi, ru'yatin nabi ya ƙaza, cewa ana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farke, mumkinatun, lallai wannan magana tabbatacciya ce. Man ankaraha, babu wanda zai, duk wanda ya man ankaraha, ba mai musu da ita, wannan abin tabbatacce ce. Sai ce na alamu annahu laysa min ahliha, ma'ana babu wanda zai musu da haka sai wanda bai cikin ahalin abin. Ya kawo wannan maganar Shehu Ibrahim. Wannan magana haka take. Malam Habibu, cikin girmamawa, tun da rubutu kai, za mu yi maka raddi ilmiyan. Duk ɗalibin ilimi insha Allah zai fa'idantu, zai fa'idantu wallahi. Za mu yi raddi ilmiyan, ba ɗaga murya, ba ɗaga harshe, da kuma dukkan girmamawa. Duk abin da ka rubuta cikin littafin nan, ni ma mai ɓaro ta na fara yi maka raddi a rubuce na wannan littafi, sannan kuma zan rinƙa bibiyan maganganunka ɗaya bayan ɗaya ina warwarewa, kamar yadda na masu Malam Anas godiya da suka aiko min da wannan littafi. Kuma na tabbatar da cewa insha Allahu rabbi, yadda ake tunanin abin zai zama, za a ji bayani taudihan wadihan, za mu warware da abubuwan da suke kaiwa da kawowa. An fahimta ko? To sai malam ya ce alfaslun rabi, fasali na huɗu, Attijani ra'an nabiyya ya ƙazatan. Shehu Tijjani ya ga manzon Allah a farke, la manaman, ba a bacci ba, ala haddi za'ami Inyas, a bisa gwargwadon iyakan da Inyas ke rayawa. An fahimta?
Sai ya ce wa min ha, daga cikinta, akazibi Inyas, ƙarerakin Inyas, ƙauluhu, faɗarsa, li'anna sayyida waladi Adama akbarahu Attijani ya ƙazatan lama nama, domin shugaban ‘ya'yan ɗan adam gabaki ɗaya, waye wannan? Annabi Muhammadu. Akbarahu, ya ba shi labari, shiwa Attijani, ya ba Shehu Tijjani labari, ya ƙazatan lama naman, a farke ba a bacci ba. An fahimta ko? Sannan ya ƙara kawowa ya ce wa min akazibi Inyas, daga cikin ƙarerake na Inyas a bakin shi ya ce faƙala sayyiduna Tijani, shugaban mu Tijjani yana cewa wallahi law annaka dumta ala dhikriha, da za ka dawwama a bisa ambatan Jawharatul Kamal. An fahimta? Wai manzon Allah ya gaya ma Shehu Tijjani, ya yi naƙalin maganan daga Shehu Ibrahim, ya ce wai Shehu Ibrahim ya ce Shehu Tijjani ya ce annabi ya gaya mai lau annaka dumta ala dhikriha, da za ka dawwama a bisa ambatan Jauharatul Kamal ɗula umrika, tsawon rayuwanka, min gairi fatratin, ba tare da yankewa ba, kai ta yi tsawon rayuwanka, ma fara ƙaka fi jami'i muddati umrika, annabi ba zai taɓa rabuwa da kai ba a matsayin rayuwarka. Annabi ba zai taɓa rabuwa da kai ba a matsayin rayuwarka. Ya ƙara kawo a cikin babin nan ya ce wa minha, daga ciki, akazibi Inyas, ƙarerake na Inyas, a wurin shi ba, a wurin shi yake faɗa haka, qauluhu wal hudurul mazkuru, amma halartowar da ake nufi wacce aka ambata, yakunu bil arwahi, ana nufin halartowar ta hanyar ruhi ne, wazzawati, da kuma zatuttuka, haƙiƙatan, na haƙiƙa. Walau kushifal hijabu, da za a yaye hijabi, an zakirina laha, ga masu ambatanta, au an ba'adihim, ko kuma a yaye hijabi daga shashin waɗansunsu, la shahaduhu, da sai sun gan shi, sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammadu, ala suratihi, a bisa surarsa, allati qabadahu Allahu alaiha, surar da Allah ya ɗauke shi, surar da Allah ya ɗauki. Wa kazalika al-khulafa'ul arba'a, hakan nan kalifofin nan guda huɗu, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara musu yadda. To sai bayan ya gama, shi Malam Habibu Jibril Gusau sai ya ce jami'u aqwalihim as-sabiqa, dukkan maganganunsu wanda suka gabata, aqwalun baɗila, maganganu ne na ƙarya. Yanzu kaga ya kawo nassun maganar Shehu Tijjani, ya kawo nassun maganar Shehu Ibrahim, sai ya ce aqwalun batilatun, maganganu ne na ƙarya. An fahimta? To kaliful kitaba, ta saba ma littafi, wa sunna, ta saba ma hadisi, ta saba ma Qur'ani, ta saba ma hadisi, amma fa a irin iyakan karatun shi. To Malam Habibu Jibril, ni mai ɓaro ta zan tabbatar maka hadisin ku ne wannan maganan ta saba ma, amma ba hadisin manzon Allah ba. Littafin ku, Qur'anin ku ne wannan maganar ta saba ma, amma ba Qur'anin manzon Allah ba. Zan tabbatar maka yadda wannan maganganun na Shehu Inyasi da na Shehu Tijjani suke tabbatattu a cikin littattafan hadisai. Zan tabbatar maka daga bakin magabata wanda sun tabbatar abin da Shehu Inyasi ya faɗa da abin da Shehu Tijjani ya faɗa bai saba ma koyarwan tafiyar manzon Allah ba. An fahimta ko? To, sai ya ce wama alaihi salafuna salih, maganan ta saba ma abin da magabatanmu na ƙwarai suke a kai. To daga farko, kamin in shiga in ƙarasa, ko kuma bari in ƙarasa karatun abin da ya rubuta, sai ya tsallako irin yadda suke wautar da hankalin mutane in suna wa'azi na falsafa da wayau irin na wahabiyanci. Sai ya tsallako, sai ya dawo shafi na 257, sai yake cewa haza ya dillu ala annahu, wannan yana nuna cewa, an fahimta ko? Ya kawo wani hadisi ne, wa qad sabata fi hadisi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam la tukhayyiru bayna al-anbiya fa inna an-nasa yas'aquna yawm al-qiyama fa akunu awwala man tanshaqqu anhu al-ardu.
Sai ya kawo wannan hadisi. To da ya kawo wannan hadisin don ya wautar da hankalin mutane, abin da hadisin ke nufi daban, an fahimta ko? Abin da hadisi yake nufi daban, abin da shi kuma yake nufi daban. Ya kawo aya innaka mayyitun wa innahu mayyitun, su annabi matacce ne a wurin su. Annabi ya mutu kawai shikenan, ya gama aiki, ya tashi aiki, bai da wani amfani. Bayan zan kawo hadisi, Annabi Musa ya mutu amma kuma ya tashi an gan shi. Annabi Ibrahim ya mutu amma kuma ya tashi an gan shi. Sai Annabi Muhammad ne ba zai iya mutuwa ya tashi a gan shi ba. An fahimta? Zan kuma kawo cikin littattafan malamai, har cikin littafin Albani. Idan ka duba cikin littafin shi Al-Isra wal Mi'raju, za ga Albani ya kawo hadisin Isra'i da Mi'raji, sanda aka yi Isra'i da manzon Allah, annabi ya je ya ga annabawa, bacin kuma duk sun mutu, kuma Allah ya dawo da ransu an gansu. An fahimta ko? To zan kawo wa'innan bayanan. To sai ya sauko sai ya ce fa hadha yadullu ala annahu, irin wautar da hankali da suke yi, irin wannan aikin ne Malam Habibu Jibril ya wautar da hankalin mutane. Ya ce wannan yana nuni ala annahu la yumkin ru'yatuhu, bai ba zai taɓa yiwuwa ba a ga Annabi Muhammadu. La yumkin. Eh, Malam Habibu Jibril, ku ba zai yiwu ku gan shi ba saboda ba ku san shi ba, ba kuma kimanta shi ba, ku ba shi darajar shi ba. Ku a wurin ku ganin annabi ba zai yiwu ba, haka ne a wurin ku. An fahimta ko? Ba'a da wafatihi, bayan wafatinsa, ya ƙazata lama naman, a farke ba a bacci ba. Sai ya bautar da hankalin mutane, ya ce walau kana yumkinu zalika, inda a ce haka zai yiwu, lara'atuhu Fadimatu bintu Rasulillah, da Fadima yar manzon Allah ta gani. To abin da nake so ka fuskanta, Malam Habibu, ai akwai wata falalan da Allah ya keɓance wani bai keɓance wani da shi ba. Hatta a cikin sahabban manzon Allah akwai falalan da Allah ya keɓance waɗansu bai keɓance waɗansu da su ba. Idan na Fatimatu Zahra ba ta ga manzon Allah ba, aka samu waɗansu kuma daga cikin sahabbai suka ga manzon Allah, wannan falala ne Allah ya keɓance su da ita. Su ita ma akwai falalan da Allah ya keɓance ta da shi saboda babanta Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan irin falsafa ce, dabara ce, hikima ce ta wautar da hankalin mutane. Waye ya ce idan na Fatimatu Zahra ba ta ga Annabi Muhammad kuma shikenan ba za a gan shi ba? Ka kawo mana aya ko hadisi, Malam Habibu. Aya ko hadisi da yake nuna cewa dan na Fadima bata ga manzon Allah ba bayan wafatin shi shikenan ba za a gan shi ba, ko kuma hadisi dan na Fadima bata ga manzon Allah bayan wafatin shi ba ba za a gan shi ba. Wallahi baka da aya ko hadisi akan wannan. An fahimta ko? To sai ya ci gaba da cewa walau alima sallallahu alaihi annahu sayarji'u ila dunya maratan saniya ba'da wafatihi la akbara bihi ummatahu bizalika. Da annabi ya san cewa zai sake dawowa duniya bayan wafatinsa, da ya ba al'ummansa labari. Eh, kama akbara bin nuzuli Isa, kamar yadda ya ba da labarin dawowa Annabi Isa. Shi Annabi Isa ai ba mutuwa ba. Da nassin Alqur'ani Allah ya tabbatar mana da cewa Annabi Musa ba, Annabi Isa ba mutuwa ba. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Annabi Isa ba mutuwa ba, Allah ya yi sama da shi ne. Ina fata ana fahimta. To shine sai ya dawo a ƙasa sai ya ce la takhtassu ru'yatuhu littijani, saboda haka wala lil mashayiki sufiyya faqat duna baqiyatil ummati, la takhtassu ru'yatuhu, ma'ana ba za ta keɓanta ba ganin da Shehu Tijjani ya masa. An fahimta ko? Wala lima shayiki sufiya, ko kuma ainihin shehunnan sufaye fakat, a ce su ne kaɗai aka keɓance su, duna baqiyatil ummati, a ce sauran al'umma da suka ba da baya ba su gan shi ba, li annahu rasulun ila kafatin nasi, shi manzon Allah an aiko shi ne zuwa ga mutane ga baki ɗaya, la ila mashayiki sufiya faqat, ba an turo shi ba ne zuwa ainihin wurin sufaye kawai. To Malam Ahmad Habib, Malam Habib Jibril ya yi bayanansa na karkatar da hankalin jahilai, da ya amfani da falsafa, ya yi amfani da hikima, ya yi amfani da dabara irin yadda suke yi ba tare da wata tsayayyar hujja ba. To ya kai Malam Habibu, bari in tabbatar maka da abin da kake faɗa lallai in ma ka yi shi ne a bisa son zuciya, in ma kuma ka sani ka take sani.
Da ayoyin da ka kawo da hadisan da ka kawo, akwai hadisan da kuma suka nuna an ga manzon Allah kuma ana ganin manzon Allah. Sannan hatta maganganu irin wannan shaɗahatu sufiya, maganganun da kake inkarin su, zan zo in tabbatar da su. Ganin manzon Allah zan zo in tabbatar da shi. Irin wannan maganganun akwai a cikin littattafanku. Na cikin littattafanku ma har ya bi na cikin littattafanmu. Amma ka zame ka tafi kake so ka kore saboda bai daidai da aƙidar ku ba, saboda bai daidai da ra'ayinku ba. An fahimta ko? Sannan kuma wannan magana da ainihin sufaye suke yi, magana ce wacce take ta samo asali tun daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma sahabban Annabi. Domin Annabi shi ya faɗa ya ce kallimin nasa ala qadri uqulihim, ka yi ma mutane magana ya Ali a bisa gwargwadon hankalinsu, ko haddisin nasa ala qadri uqulihim, ka yi ma mutane zance a bisa gwargwadon hankalinsu. To kaga tunda akwai umarni daga Annabi cewa amma mutane zance a bisa gwargwadon hankalinsu, ashe akwai wata magana da za a iya faɗa da ta wuce ma hankali kenan, sai ka nema masu bayani sun maka bayani. To bari mu ɗauki wannan littafin. Ka ɗauki wannan littafin, gashi sunan littafin At-Tasawwufu wa Shadahatu Sufiyya. At-Tasawwufu wa Shadahatu Sufiyya, gashi At-Tasawwufu wa Shadahatu Sufiyya. An fahimce ni? Gashi na Sheikh Sukairat Sheikh Malam Abdu, wanda ya littafin ma ɗan Kano ne. An fahimta ko? To ka duba, ya kawo bayani, ya ce Huzaifatu ibn al-Yaman sahabbin manzon Allah ne, sahabbin manzon Allah ne. Ya ce farkon wanda ya fara magana irin ta shaɗahatu sufiya to shine Huzaifatu ibn al-Yaman, bayan manzon Allah, bayan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali, ka duba An-Nahjul Balaga, zaka ga inda yake cewa inni la akhtumu min ilmi jawahirahu kai la yara al-haqqa zu jalin fayaftitina bi jawhari ilmin law abumu bihi laqila li anta mimman ya'budul wasana. Sai ce walasta halla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma ya'tunani hasana. Yace wallahi in ɓoye wani jauhari na ilimi, inni la akhtumu min ilmi jawahirahu, in ɓoye wani jauhari daga cikin ilimina, kai la yaral haqqa, saboda kar sa ga gaskiya, kar ya ga gaskiya, zu jahalin, ma'abocin jahilci, fayuftitina, ya fitine ni. Sai ya ce bi jauhari ilimin, akwai jauhari na ilimi, lau abu bihi, da zan yi furci da shi, laqila li anta mimman ya abudul wasana, da an ce mu ina cikin masu bautan gumaka, in ji Imamu Ali. Yace walasta hallar rijalun muslimuna da mi, da mutane da yawa sun halatta jini na, ya rauna aqbaha ma ya atuna ni hasana, kuma su rinka ganin abin da suka aikata min ai abu ne mai kyau, ai abu ne mai kyau. To saboda haka babban abin da nake so ka fuskanta, zan karanta maka wannan sahabi mai albarka wanda aka samo nasari daga wurin shi, shi kuma ya samo asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa akwai abubuwan da manzon Allah ya koya mai. An fahimta ko? Wannan hadisi ne ingantacce, ka duba malaman hadisi sun kawo shi. Yace huwal Huzaifatul Yamani as-sahabi, shine Huzaifa da ake kiran shi al-Yamani, mutumin Yaman, as-sahabi, sahabi ne, al-jalil, mai girma, al-ma'ruf, wanda kowa ya san shi. Wa qad qila li Huzaifa, haƙiƙa an ce ma Huzaifa, naraka tatakallamu kalaman malam kalaman lan nasma'ahu min ashabi rasulillah. Mun ji kana yin waɗansu maganganu, amma maganganun ba ma jin irin maganganun daga bakin sahabban Annabi. Ma'ana kai maganganunka sun saba ma ainihin sauran sahabban Annabi, duk da kai sahabi ne. Duk da kai sahabi ne, maganganun sun saba musu. Mu taɓa jin irin wannan maganganun ba sai a bakinka. Famin aina akasta, ina ka samo wannan magana, daga ina ka anso wannan magana? Faƙala, to ga abin da Huzaifa ya ce, khassani bihi rasulullah. Irin wa'innan maganganu da kuke jin su masu wuce ƙwaƙwalwa, ni kaɗai Annabi yake biyan da shi. Kanan nasu yas'aluna, dalili kuma mutane sun kasance suna tambayan Annabi anil khairi, Gami da alkhairi. Duk wani abin alheri zaka ji mutane suna tambaya, amma ba sa tambayar manzo Allah abubuwan sharri. Wa kuntu as'aluhu, ni kuma sai na kasance ina tambaye shi an diddil khairi, ni ina tambaye shi kishiyar alkhairi, ma'ana kenan sharri. Yace al-mukhafa, saboda ina jin tsoron an aqa a fihi, kan in fada cikin sharri. Ka gani Malam Tijjani, kana jina? Su sahabbai suna tambaya, sauran suna tambaya akan alkhairi. To shi kuma sai ya zo shi ba alkhairi yake tambaya ba, sharri, tsoron kar ya afka ciki. Wa alimtu, na san annal kaira, lalle shi alkhairi, la yasbiquni, ba zai taba wuce ni ba. Ai da ma alkhairi ina aikatawa, to amma ina son in tambaye manzon Allah abubuwa na sharri. An fahimta ko? Wa fi hadisin akar, a wani hadisi kuma qala fa alimtu anna man la ya'rifu sharra la ya'rifu alkhaira. Lalle wanda bai san sharri ba, ai ba zai san alkhairi. Daman shi a sharru diddul khairi ne. An fahimta ko? Sai ya ce wa fi lafazin, a cikin lafazi, kanan nasu ya na ya Rasulallah, mutane sun kasance suna cewa ya annabin Allah, ma liman amila kaza wa kaza yas'alunahu an fada'ilil a'mal, me yasa wani ya aikata kaza da kaza? Sun kasance suna tambayan manzon Allah an a'mal, an fada'ilil a'mal, abusa ayyuka masu falala. Wa kuntu aqulu, ni kuma ina cewa ya Rasulullah, ya annabin Allah, ma yafsidu kaza wa kaza, me ke lalata kaza da kaza? Falan ma ra'ani, ya ce yayin da manzon Allah ya ganni as'alu, ina tambaya, an afatil a'mali, daga aiboban ayyuka, ma'ana ayyuka marasu kyau, khassani bi hazal ilmi, sai annabi yake bance ni da wannan ilimi. Wani ilimi kenan? Na shaɗahatu sufiya. An fahimta ko? Da saboda haka Malam Ahmad, Malam Habib Jibril, shin baka san wannan hadisin ba ne ka take shi, ko baka aiki da shi ne, ko wannan hadisin babu shi ne, bai inganta ba? Wannan kenan. Abu na gaba, Malam Jibril, Malam Habib Jibril, maganan ka ce ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba a ga manzon Allah ido da ido, ko? Ka kore ba zai yiwu ba. Saboda na faɗi ma bata gani ba, hujjanka na faɗi ma bata gani ba, ko? Haza yadullu ala annahu la yumkinu, baya yiwuwa ru'yatuhu alaihi salatu wassalam, ganin manzon Allah ba'da wafatihi ya qazatan, bayan wafatinsa a farke lama naman, ba a bacci ba, bai yiwu a ga manzon Allah. To me yasa Ibn Taymiyyah Abdulhadi ya ce mana ya ga annabi? Me yasa? Gashi ka duba cikin littafin ku, kamun mu shigo cikin littattafan malamai da hadisai, bari in fara baka a cikin gidanku. Ka duba wannan littafin gashi nan mai suna Al-Uqudud Durriya fi Manaqib Shaykh Islam Ibn Taymiyyah, a shafi na 532 zaka ji inda Abdulhadi ya ce wallahi Ibn Taymiyyah ya ga manzon Allah ido da ido. Kai ba ma manzon Allah ba, Ibn Taymiyyah ya ga Allah. Ga abin a cikin littafin ku. Gashi nan ya ce can sama da ya magana akan homilta alal na'ashin ladhi kana tatahu ma'ina ulufan fi buka'in wadajjati wa salla alaikal muslimuna jami'uhum bi husni tiqadin fika ya sheku qudwati wa amma nisa'ul mu'minu mu'minatu fa innahunna karajna hayara fawjatan ba'da fawjati. Ibn Taymiyyah da mata ma aka kai shi makabarta bayan annabi ya hana mata su rinka bin gawa zuwa makabarta. Hadisin Imam Muslim, hadisin Ummu Adiya tace nuhila an ittiba'il janaiz, mu mata an hana mu bi gawa zuwa makabarta. Amma gashi a cikin littafin wa amman nisa'ul mu'minat, amma mata mu'minai fa innahunna karajna hayara, sun fito a ɗimauce, faujatan ba'da faujati, jama'a bayan jama'a, mashat ko mashautatan na ashihi rijalun wa nisa'un sa'ayan alal aqdami. A wani baitin cikin Al'uqudud Duriya ya ce sun tafi a ƙarƙashin makaran Ibn Taymiyyah, rijalun wa nisa'un, maza da mata, sa'ayan suna tafiya alal aqdami da kafa suka kai Ibn Taymiyyah cikin kabarinsa. To gashi ka duba, idan ka duba baiti na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, irin wannan bugun nawa baiti na 11 daidai, zaka ji inda Abdulhadi ya ce Ibn Taymiyyah ya ga Allah ido da ido, Ibn Taymiyyah ya ga manzon Allah. Gashi Amma ya kake kore cewa ba a ganin Annabi Muhammadu? Gashi a littafin kuma an ce ana gani. Wa ayanta mawjudan ta'alat sifatuhu wa shahadta mahbum bi ainil basirati. Eh? Wa ayanta mawjudan, kaga samamme. Ta'alat sifatuhu, wanda siffofinsa suka ɗaukaka. Wa shahadta mahbuban, sannan kaga abin so. Waye wannan mahbuban? Shine Annabi Muhammadu. Bi ainil basirati, da idanu na basira. Sannan bayan wannan, a cikin littafin ku an tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah yana ɗaga kai ya kallo Lawhul Mahfuz. Bari in ɗauko Madarijus Salikin. Yana ɗaga kai ya kalla Lawhul Mahfuz. Shin da ganin manzon Allah da ɗaga kai a gano Lawhul Mahfuz, ba na jari, wanne yafi wahala? Galau ganin Lawhul Mahfuz. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah na ɗaga kai ya kallo Lawhul Mahfuz, babu nasi ba aya. Amma shi ku ganin manzon Allah akwai nasi, akwai aya. Eh, akwai nasi, akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqaza wala yatamassalu shaytanu bi. Ina aljami'u li sirati Shaykh al-Islam? Ina ganin kaman shine nan ko? A wannan Sahihul Bukhari ne. Aljami'u li sirati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanda yanzu zan nuna maka inda shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana ina? A nan ƙasa ko? A'a, ba shi ba ne. Eh, gashi nan, shi lalle shi ne. Miƙo min shi. An tsallako a hankali. Miƙo min shi. Gashi nan. Yawwa, aljami'u li sirati Shaykh al-Islam, lalle ka hango shi, shine. Gashi, aljami'u li sirati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Eh, gashi a cikin wannan littafin, a cikin wannan littafin, wa min a'azami karamatihi ko karamatihi, daga cikin mafi girman karaman Ibn Taymiyyah, ru'yati lawhil mahfuz, akwai ganin Allahul mahfuz. Eh, Lawhul mahfuz ba, Ibn Taymiyyah ya ce ya ga Lawhul mahfuz.
Kaga ya ga Allah kenan.
Ka gani? To mutumin da yake ganin Lawhul mahfuz, kaga ya ga Allah kenan. Gashi nan. A wannan littafi ne na Muhammad Uzair Shams Ali bin Muhammad Al-Amrani, Aljami'u Lisirati Shaykh Islam Ibn Taymiyyah. To shi ma irin wannan nawa, idan ka duba shafi na 429 daidai, zaka ga daga cikin firasa, baiwa da karama da Allah ya ma Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa sami'tuhu yaqulu, na ji ainihin Ibn Taymiyyah yana cewa falamma aksaru alayya, yayin da suka yawaita min cewa me yasa ba za ka ce insha Allah ba, domin za a je yaƙin Tatar, Ibn Taymiyyah ya rantse aksar, an fahimta ko? Yace anna da'irata wal hazimata alaihim, lallai wallahi sai an rusa arna, arnan Tatar sai an rusa su, wa anna zafara wan nusra lil muslimina, lallai dacewa da cin nasara zai tabbata menene ga musulmai. Wa aksama ala zalika, Ibn Taymiyyah fa ya rantse bayan Allah yana cewa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Duk abin da zaka aikata kar ka ce zan aikata abu gobe sai ka ce in Allah ya yarda. Amma Ibn Taymiyyah aqsama aksar min 70 yaminan, ya rantse fiye da so 70. Fa yuqalu lahu, har ake ce mai Ibn Taymiyyah, ya kake rantsuwa kana cewa musulmai su za su ci nasara in an tafi yaƙin nan? Qul insha Allah, ka ce in Allah ya yarda mana. Karka rinka faɗan magana kaman kana ma Allah gatsadi. Eh, fa yaqulu, sai ce insha Allah ta haƙiƙan la ta'liqa, kawai zan faɗa insha Allah, dole ne kawai Allah zai musu, ba wai ina ta'aliki, a'a, na faɗa insha Allah ne, amma dole musulman su za su ci nasara. Kuma abin takaici, aka je yaƙin aka yi kace-kace da musulmai. Kaga Ibnu Taymiya ya ma Allah gatsala, kuma Allah ya kunyata shi. An fahimta ko? Sai ya ci gaba da cewa sami'tuhu yaqulu, na ji Ibnu Taymiya yana cewa falamma aksaru alayya, yayin da suka yawaita min cewa ka ce insha Allah, qultu, sai na ce musu la tuksiru, kada ku yawaita. Kataballahu ta'ala fil lawhil mahfuz, ai Allah ne ya riga ya rubuta a lawhil mahfuz. Ni Ibnu Taymiya na daga idanu ina kallon lawhil, abun a rubuce yake. Kaji Malam Tijani, annahum muhzamuna, lalle su za a rusa su, ko muhazzamuna, za a rusa su fi hazil karrati, a wannan karan. Wa annan nusra, ko wa annan nasra, lalle shi nasara lijiyushil islam, zai tabbata ne ga rundunar musulunci, domin Wa ad'amtu, haƙiƙa na ciyar. Ibn Taymiyya ma har yana ciyar da mutane. Na ciyar da ba'dal umara'i. Wannan ƙarara Ibn Taymiyya ƙarya yake, ƙarya yake yi. Babu wani nassi da ya taɓa nuna cewa Ibn Taymiyya ya ga Lawhul Mahfuz ko ana ganin Lawhul Mahfuzi. An fahimta ko? Allahumma illa min ba'dil mukashafa, mukashafa kuma ga waliyai, ba irin su Ibn Taymiyya masu rena manzon Allah ba. Ba yadda rai ka rena manzon Allah, ka rena iyayen manzon Allah, wallahi alazim kuma ka samu girma da kima a fadar manzon Allah ba zai yiwu ba. To saboda gashi a cikin littafin ku, wa ayanta mawjudan, kaga samamme Allah ta'ala sifatu, wanda siffofinsa suka girmama, wa shahata mahbuban, kaga annabi Muhammadu bi ainil basirati, da idanu na basira. To saboda haka Malam Habibu Jibril, gashi a cikin littafin ku an tabbatar da Ibnu Taymiyya ya ga Allah, ya ga manzon Allah. Gashi kuma ka ce kai a cikin littafin ka ka ce haza yadullu ala annahu la yumkin ru'yatuhu alaihi salatu wasalam ba'da wafati yaqazatan la manama. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce an ga mutum, an ga manzon Allah bayan ya mutu, in dai ba a bacci ba. To gashi wannan ƙarya ne kenan a cikin littafin ku. A cikin wannan littafin naku Aljami'ul Sirati Al-Uqud Durriya ƙarya ne. A cikin wannan littafin na ganin me yake da suna Lawhul Mahfuz, shi ma ƙarya ne, ƙarya ne. To saboda haka bari mu tabbatar maka da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka ɗauki wannan littafin, ka ɗauki wannan littafin ya kai a Malam Habib, bari mu tabbatar maka da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan littafin sunan shi Al-Afradu wan Nawadir, Al-Afradu wan Nawadiru na Sheikh Suleiman Suri, wanda asalin shehun malamin nan ɗan Burkina Faso ne. Ɗan Burkina Faso kuma Larabawa ne. An fahimta? Larabci ne lahajar su. To in ka ɗauki wannan littafin ka duba shafi na 87 daidai, za ga ya kawo ru'yatin nabi. Ya kawo mene? Ru'yatin nabi, ganin manzo Allah sallallahu alaihi ya ƙazatan a farke. Yace wa amma ru'yatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙazatan, amma ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a farke, bi ma'ana da ma'anan an yakshifa Allahu anka arwahal anbiya, Allah ya yaye maka ruhin annabawa. Sai ce ta tahaddasu ma'ahum, haka yana faruwa tare da su. An fahimta ko? Faqad asbatana ha fi kitabina, haƙiƙa mun tabbatar da haka a cikin littafin mu Qawadi'il Adilla Baina Sufiyyati wal Wahabiyya. Eh, ina da shi, shi ma ɗayan littafin, ka gan shi nan, ga littafin nan gashi, Qawadi wal Adilla a cikin wannan littafin. An gane ko? Gashi. To saboda karatun yayi yawa ne ma, wallahi na fitar da littattafai akan wannan matsalar taka sun kai littattafai guda 50, amma littattafan sun ma min yawa. Ga littafin Qawadi wal Adilla, gashi ma ina da shi. An fahimta ko? Sai yake cewa ma'ana yankewan dalilai tsakanin Wahabiyawa da kuma ainihin sufaye. Sai ya ce wa qultu, sai ne ce huna a nan ihdaruhu iktisaru, iktisar huna iktisar, zan faɗe shi a nan amma a taƙaice, a taƙaice. An fahimta? Amma ru'yatun nabi, amma ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya qazatan a farke, faqad warada fi hadisin sarihin, hakika ya gangaro a cikin hadisi bayyananne. Kaji ko? Eh, Malam Habib Jibril, ina baka karatu ne. Eh, ya zo a cikin hadisi bayyananne, duk da gashi a cikin littafin ku na baka an ce ma ibn malamin ka ma ya ga manzon Allah. Bai ma tsaya ga manzon Allah ba, ya ga Allah. An fahimta ko? Fi hadisin sarihin. Wa qabla kulli shay, kamun komai a ƙula abin da zan faɗa, kama amkana linnabi, kamar yadda ya tambata ga annabi, an yara al'anbiya'a, annabi ya ga annabawa, hatta sallu kalfahu, har annabawan suka yi sallah a bayan manzon Allah ko? Yusuf Nabahani yana faɗa, sallu alaihi wa sallimu taslima, al'anbiya'u jami'uhum ahya'u, lamma ata baital muqaddas ja'u, salla bihim wa hum ladayhi wila'u, kana al-imama wa kulluhum ma'muma ko? Al'anbiya'u jami'uhum ahya'u, annabawa gabaki ɗaya rayayyu ne.
Eh, lamma ata baitul muqaddas ja'u, sanda annabi je baitul muqaddas sun zo, sallabihim, annabi yayi musu sallah, wa hum ladayhi wa ila'u, kowa yana yin cappa ga annabi, kowa yana biyayya, yana kaskantar da kanshi ga manzo Allah. Kadal imama, annabi ya kasance limami, wa kullum amma kowa mamuni. To lokacin fa annabawan da sun mutu, shine hadisin Isra'i. Lokacin da aka yi Isra'i da manzo Allah min baiti Ummu Hani, daga ɗakin Ummu Hani zuwa Masjidul Aqsa, ra'an nabiyul anbiya'a, annabi ya ga annabawa, cikin su akwai annabi Adam, akwai annabi Ibrahim, akwai annabi Nuhu, akwai annabi Musa. An fahimta? Annabi ya gansu. Wa sallu kalbahu, kuma suka yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An fahimta ko? Kazalika yumkinu li ba'di atba'ihi an yarau shay'an. Hakan nan ya inganta ga wasu daga cikin mabiyansa su ga wani abu. Lima sabata, saboda abin da ya tabbata. Anna ma yakunu lin nabiyyi mu'jiza, duk abin da ya zama mu'jiza ne ga annabi, jaza an yakuna karamatan lil awliya, a haka ya halatta ya zama karama ne kuma ga waliyai. Yakunu li waliyyi karama, sai ce abin zai zama kuma karama ga waliyai. An fahimta? Yace hujjatun malil munkiri da hujja illa ta'awilat. Wallahi munkire wahabiyawa ba su da hujja sai dai tawili. Kamar yadda shi Jibril Ahmad Jibril Gusau ba shi da hujja kawai sai dai tawili a cikin littafin, tawili kawai, amma ba hujja. An fahimta ko? A cikin bacci fasirani fil yaqaza, da sanni zai ganna a farke, da sanni zai gani a menene? A farke. Sai malam yi bayani, sai ya sauko ya ce qala Suyudi, Imam Suyudi ya faɗa fi sharhi Muslimin, a cikin littafin sharhin Muslim, mujalladi na 1, shafi na 287, ya ce wa amma aslu ru'yatihi, Imam Suyudi ya ce amma asalin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil yaqazati, a farke, faqad nassa ala imkaniha, haqiqa faqad nassa ala imkaniha, haqiqa annabi ya tabbatar da faruwan haka, wa wuqu'iha, da afkuwar haka, jama'atun, kai ga fa'ilin nan, faqad nassa imkanuha wa wuqu'iha jama'atun, haƙiƙa jama'a sun tabbatar da haka, min a'immati, min al-a'imma, na daga shugabannin addini. Daga cikin su, minhum, daga cikin su hujjatul islam, akwai hujjan musulunci Imam al-Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali, wal qadi Abubakar ibn al-Arabi. Daga cikin malamai na uku, wa Sheikh Izzuddin Abdussalam, shi ma ya tabbatar da ana ganin manzon Allah. Wa Ibn Abi Jamra, Ibn Abi Jamra shi ma ya tabbatar da ana ganin manzon Allah. Wa Ibn al-Hajj, Ibn al-Hajj shi ma ya tabbatar da ana ganin manzon Allah. Wal Yafi'i, haka Yafi'i shi ma ya tabbatar da ana ganin manzon Allah. An fahimta ko? Sai malam ya ce wa qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya faɗa a cikin Al-Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari. An fahimta ko? Gashi nan Fathul Bari, gashi a bayana, sharhin Sahihul Bukhari ya faɗa. An fahimta ko? Ba da kalamin, bayan waɗansu maganganu da yi, sai ce wa hamalahu Ibnu Abi Jamra, Ibn Abi Jamra ya ɗauki wannan maganan ala Muhammadin abisa ala Muhammadin, abisa wani abin ɗauka akar na daban. Fa zakara an Ibn Abbasin, ya ambata daga Abdullahi dan Abbasin au gairihi ko waninsa, annahu lalle shi ra'an nabiya sallallahu alaihi wasallam, ko dai Abdullahi dan Abbas ne ko waninsa ne, ra'an nabiya, amma hadisin ya tabbata ya ga annabi fin naumi, a cikin bacci, fa baqa ko fa baqiya, sai ya wanzu ba'a da anistai qaza, bayan ya farka, mutafakkirin, sai ya wanzu yana ta tunani, yana ta tunani fi hadal hadisi, a wannan hadisin ko a wannan abin da ya faru. Fada kala ala ba'di ummahatil mu'minina, sai ya shiga wajen wasu daga cikin iyayen mu'minai, matan manzon Allah kenan. Wala Allah khala, ko ta iya kalarsa ce, ita ce Maimuna. An gane ko? Fa akarajat lahu almir'ata, sai ta fitar masa da wani madubi. Fa akarajat lahu almir'ata, sai ta fitar masa da wani madubi, allati kanat lin nabi, wannan madubin na manzon Allah ne. An fahimta ko? Fara zara ilaiha, sai ya kalla madubin, fara'a suratan nabi, yana an san madubin, maimakon ya ga fuskan sa, fara'a suratan nabi, sai ya ga annabi Muhammadu. Allahu akbar. Malam Habibu Jibril, ina fata kana shan karatu. Sai ya ga hoton annabi Muhammadu. An gane ko? Fara zara fara suratan nabi, walam yara surata nafsihi, amma bai ga suran kansa ba.
Wannan maganan malam ya ce wani kala an jama'atin min salihina, an ciro ta daga wurin jama'a da yawa mutanen kirki. Annahum lalle su ma ra'awun nabiy, sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil manami, a cikin bacci, sun mara'auhu, sannan sun gan shi ba'da zalika, bayan haka, fil ya qazata, a farke, wa sa'aluhu an ashiya, suka tambaye manzon Allah kuma akan abubuwa da dama. Suka tambaye annabi akan menene? Abubuwa da dama. Hatta shi kanshi Ibnu Taymiyan ba ya ce yana ganin manzon Allah ba? Ai ya ce yana ganin manzon Allah. Sun dan yanke abin ne, sai suka ce a bacci. Amma Ibnu Taymiyya ya ce yana ganin manzon Allah har ya an so sako daga wurin annabi, saƙon ya zama mana addini, a rubuta a cikin littafi. Kana yushkilu alayya halu man usalli alayhi aljanaza. Idan an kawo mun gawa, to ina dan rikirkicewa, hal huwa mu'minun aw munafiqun, inji Ibnu Taymiyya. Shin wannan magawan da aka kawo zan mata sallah mumina ce ko munafika ce? To ba na yadda in mata sallah. Fa'aran nabiyya fi naumi, sai in ga manzon Allah a bacci. Annabi ma karawa suke a Ibnu Taymiyya sai ya ga manzon Allah. Fa sa'altu, sai in tambaye shi an mas'alatin, daga in tambaye shi akan mas'aloli adida masu yawa, min ha haziyil mas'ala, daga ci akwai wannan mas'alan, duk mutumin da ya mutu bana mai sallah sai na tambaye annabi, sai annabi ya ce mutumin kirki ne nake mai sallah, inji Ibnu Taymiyya. Sai annabi ya ce min alliqid du'a bi sharɗi. Wannan hadisi ne tsakanin Ibnu Taymiyya da annabi, duk duniya ba wanda ya rawaito wannan maganan, amma Ibnu Taymiyya ya rawaito ta daga annabi, kuma an rubuta a cikin littafi, kuma ana kafa hujja da ita wannan maganan. Ko kuma ash-sharata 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 ya Ahmad, abin da annabi ya gaya ma Ibnu Taymiyya, ka sanya sharadi, ka sanya sharadi ya Ahmad. Wannan hadisi ne tsakanin Ibnu Taymiyya da annabi Malam Tijani. An fahimta? Hadisin da Ibn Taymiyya ya rawaito daga annabi kuma aka rubuta mana a cikin littafi, su sun yadda da wannan, sai wanda Shehu Tijani ya rawaito ne ba a yadda da shi ba, ko wanda Shehu Ibrahim ya rawaito ba a yadda da shi ba. An fahimta? Ko kuma alliki du'a bai sharɗi, sai ka ce Allahumma ghafir lahu in kana mu'minan, Allah gafarta masa in ya kasance menene? Mumini. Da saboda haka Malam Habib Jibril, ana ganin manzon Allah, kuma ga hadisai ina tabbatar maka ingantattu. Yanzu na karanta maka hadisi aƙalla guda uku, hujja hadisai guda nawa? Guda uku. Sai malam ya ce, Sheikh Suleiman Suri sai ya ce wa qala Suyudi fil Hawilil Fatawi. Idan ka duba Hawilil Fatawi ta Imam Suyudi, mujalladi na 2, shafi na 197, ya ce annan nabiya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam, fi hayatihi, a cikin rayuwarsa, kana ya kasance yaral anbiya, yana ganin annabawa. Annabi yana raye yana ganin annabawa, wa yajtami'u bihim fil ardi, har ma yaje haɗu da su a wani wuri bayan kuma annabawan sun mutu. Kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata, annahu ra'a Isa, annabi ya ga annabi Isa fi dawafi, lokacin da ya je yana dawafi. Wasaha, kuma wannan magana ta inganta, annahu sallallahu alaihi wasallam marra ala Musa, ya je wucewa ga annabi Musa, wa huwa yusalli fi qabri, ya ga annabi Musa na sallah a cikin kabarinsa. Ya ga annabi Musa na sallah cikin kabarin, kuma malaman hadisi sun kawo, kuma annabi Musa ya mutu. Wasaha annahu sallallahu, ya inganta lalle shi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce al anbiya'u ahya'um yusalluna, annabawa su koda sun mutu ba matattu ba ne, rayu ne, har sallah suna yi. To annabi ya tabbatar da sauran annabawa rayu ne, kuma an gangan su, sai annabi Muhammad ne shine ba rayi ba a wurin ku, ya kai Jibril, ya kai Habibu Jibril Gusau. Sai malam Ashak Imam Suri ya ce wa yajtami'u bihim wa min jumlatihim, yana haɗuwa da su, daga cikin jumlan su annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa ya akuza anhu, kuma ya anso daga gare su, mahtaja ilaihi, abin da yake buƙata, min ahkami shari'ati, daga ainihin hukunce-hukunce na shari'a. An fahimta ko? To hadisin da zan karanta a cikin wannan littafi na ƙarshe shine ka je ka duba cikin littafin Man Asha Ba'adal Mauti Libna Abi Duniya bi asanidin sahiha. Ka je ka duba littafin Man Asha Ba'adal Mauti, ma'ana wanda ya rayu bayan mutuwa. Akwai wanda sun rayu da dama bayan sun mutu. Ka manta cewa ne in ban da kai Malam Habib Jibril, in ban da kai san zuciya ya sa kuna jinkirta ƙarya da gaskiya, mutane nawa ne suka mutu ma zamanin annabi, annabi ya tayar da su? Hadisi bai inganta ba.
Annabi Musa bai tayar da matattu ba kai, wallahi har da mu an yanka shi annabi ya tayar da shi. Annabi ke da ikon ya roki Allah ya tayar da abin da ya mutu, sai Allah ne bai da ikon ya tayar da manzo Allah har a gan shi. Hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari ingantaccen hadisi, ƴaƴan shi ba su mutu ba, annabi ya ce ku tashi kuma suka tashi. Eh? Bai inganta ba? Ina mamakin yadda wahabiya kuke juya gaskiya ta koma ƙarya, wallahi abin da bani mamaki. Saboda haka da dukkan girmamawa Malam Habibu Ahmad Jibril, a dai ƙara bincikawa, kuma in an gano hadisai na manzan Allah kar a rinka son zuciya, abin da ya maka kyau ya maka daɗi shi zaka rubuta, wanda bai maka ba kuma ka kushe. Kamar yadda na faɗa, littafin da ina nan ina bibiyan shi ɗaya ba ɗaya, na fara rubutu a kan shi, sannan kuma zan rinka fitowa maganganun ka nukuɗa bayan nukuɗa, wallahi duk sai na warware ma al'umma alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Saboda haka idan Shehu Tijjani ya ce ya ga annabi ko su yi magana da annabi, kamun shi Ibnu Taymiyya ya fara, domin Ibnu Taymiyya ya riga manzon Allah, ya riga Shehu Tijjani zuwa kusan shekara 700. Ibnu Taymiyya gashi an tabbatar da ya ga manzon Allah, gashi ba ya ce yana ganin manzon Allah har ya an so sako daga wurin manzon Allah a cikin Madarijus Salikin. An fahimta ko? Na'am. Wa fi kitabi man asha ba'da al-maut libn abi dunya bi asanidin sahiha, an samu an Nu'man bin Bashir anna Zaid ibn Kharija bainama huwa yamshi, yayin nan yana tafiya fi tariqin a cikin hanya min turqil Madina, daga cikin hanyoyin Madina, baina zuhri wal asr, tsakanin al'asr da azhar, iz karra, nan kawai sai ya faɗi, fatuwa fiya, kawai sai ya mutu. Fa alimat bihil ansaru, sai mutanen Madina sai suka gane ya mutu. Fatahu, suka zo wurin shi, fatamulu, suka ɗauke shi ila baitihim, zuwa gidansa, suka kai shi gidansa. An gane ko? Fasajjahu, suka ainihin lulluɓe shi biki sa'in, da wani irin tufafi. Wa fil baiti nisa'un, amma a cikin gidan akwai mata, min nisa'il ansar, daga cikin matan mutanen garin Madina, yabkina, suna ta kuka alaihi saboda mutuwarsa. Wa rijalun, akwai wasu mazaje kuma, min rijalihim, daga cikin mazajen su. Fama kasa ala halihi, suka bar shi a rufe, ya dai mutu. Hatta idza kana bainal maghrib wal isha, sai da ya kai lokacin magriba da isha, sami'u sautan, sai suka ji wata murya, ya kula, muryar na cewa an situ, ku yi shiru, ku daina daga murya, ku yi shiru. Fa nazaru, sai suka kalla ta ina murya ke zuwa. Fa iza sautu min tata siyab, sai suka ga ai murya tana fitowa ne ta kasan wannan tufafi da suka lulluɓe mamacin nan. Fa hasaru an wajihi, sai suka ainihin buɗe fuskan shi, wa sadarihi, da fuskansa da ƙirjinsa. Fa iza huwa yaqulu, sai ga mutumin yana cewa haza rasulillahi, kai wannan annabi Muhammadu ne, wannan annabi Muhammadu ne. Assalamu alayka ya Rasulallah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya annabin Allah. Ba kwa karatu. Saboda haka wannan shine takaitaccen raddi zuwa gare ka, ya kai Malam Jibril Ahmad. Sannan idan ka duba cikin wannan littafin Ash-Shawahidul Qawiyya lima fi Jawahirul Ma'ani wa Diwan min kalami Ibn Taymiyyah, a wannan littafin kawai wallahi alazim na rantsi da girman Allah in na sa ku a gaba wabiya wallahi sai kun gane ba ku da, na Sheikh Suleiman Abdullahi Suri, Allah ya kara mai tsawon kwana. Shi ma yayi bayani sosai akan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma abubuwa da ya kawo, musamman ya kawai cewa qala Ibn Hajar fi Fathil Bari, fil Fathi, Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari mujalladi na 12 shafi na 500 da shafi na 385, ya ce ya kawo wancan magana wa hamalahu Ibn Abi Jamra ala mahallin akar fa zakara an Ibn Abbasin aw ghairihi annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi an-nawmi fa baqa ba'da an istayqadha mutafakkiran. Ya kawo dai wannan bayanin, sai ya ƙara rawaito ya ce wa nuqila an jama'atin min as-sali annahu ra'u nabiyya, an ciro daga wasu shashin mutane cewa lallai sun ga manzon Allah fil manami, a cikin bacci, sun mara'au, sannan kuma sun ga manzon Allah ba'da zalika fil yaqaza, kuma sun ga manzon Allah a farke. Wa sa'alu an ashiya'a, suka tambaye shi kuma game da waɗansu abubuwa. An fahimta ko? To sai ya ce idan kana so annahu, sai ya ce idan kana so ka tabbatar da haka, ya ce hadisi ya inganta annahu sallallahu alaihi wasallam marra ala Musa, ya zo wucewa ga Annabi Musa, wa huwa yusalli fi qabri, Annabi Musa na sallah cikin kabarinsa.
Wasaha ya ce ya inganta. Ƙala annabi ya ce al'anbiya'u ahya'un yusalluna, annabawa rayayyu ne, sallah suke a cikin kabarin su. Sai ya ce fa kazalika idza nazala Musa, hakan nan idan Annabi Musa ya sauko ilal ardi zuwa ƙasa, yaral anbiya a zai ga annabawa, wa yajtami'u bihim kuma zai haɗu da su, wa min jumlatihim daga cikin jumlan annabawan da zai gani sallallahu annabi zai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ya'kuzu anhu kuma ya ansa abin da zai ansa daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahtaja ilai abin da ke da buƙata min ahkami shari'atihi na daga hukunce hukuncen shari'arsa. An tabbatar da cewa idan annabi Isa ya dawo ma zai ga annabi. Wannan hadisi ne gashi nan ya tabbata. Annabi Isa ba an ce zai dawo ba. Maulana Sahibul Faida Shehu Ibrahim ta sayati masihun war rijalu rijaluhu bi dinil Imam al-Hashimi yatadayyanu. Yace annabi Isa zai dawo, karkasa annabi Isa zai dawo. Sayati masihun war rijalu rijaluhu bi dinil Imam al-Hashimi yatadayyanu. Yace annabi Isa zai dawo. Amma idan annabi Isa ya dawo zai yi addinin annabi Muhammadu ne. To malam ya ce haka yake iza nazala Isa ilal ardi, idan annabi Isa ya sauko zuwa ga duniya, yaral anbiya a zai ga annabawa, ya tami'u bihim kuma zai haɗu da su. Wa min jumlatihim daga cikin annabawan da annabi Isa zai gani, annabi zai ga annabi Muhammadu. Fa ya akuza anhu ya ansa daga wurin manzon Allah mahtaja ilaihi abin da annabi Isa ke buƙata min ahkami shari'ati na daga cikin hukunce hukuncen shari'an annabi Muhammadu. Domin annabi Isa ba zai dawo a matsayin annabi ba ne, zai dawo a matsayin ainihin shi ma daga cikin mai isar da sako da cikin al'umma annabi Muhammadu. An gane ko? Wa anna jama'atan lalle jama'a a mata shari'ati shugabanni na shari'a na su sun tabbatar da nassi ala anna min karamatul wali, cewa lalle karaman wali, an gane ko? Min karamatul wali, karaman wali an yaran nabiya zai iya ganin manzon Allah, wa yashmi'u bi kuma ya haɗu da manzon Allah fil ya kazata a farke, wa ya kuza anu kuma ya anso daga manzon Allah ma qusima lahu abin da aka raba aka bashi min ma'arifi na daga sanin Allah wa mawahibin da kuma baiwa. Yace wa mimman nassa ala zalika, daga cikin mutanen da suka yi magana akan haka cewa haka zai iya yiwuwa, ya ce min a'immati shafi'iyya, ka je ka nemi manya-manyan malaman mazhabar shafi'iyya, akwai al-Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali, an gane ko? Akwai wal-Barizi, akwai Imam al-Barizi, an gane ko? Wattaji ibn Subki, shi ma Attaji ibn Subki wanda Ibn Taymiyyah ya asharar da auren Ibn Subki, wal Afif da al-Yafi'i, wal Afif al-Yafi'i da Afif al-Yafi'i. Yace wa min a'immatul Malikiyya, daga cikin shugabannin mazhabar Imam Malik kuma wanda suka yadda da wannan magana akwai Imam al-Qurtubi. Imam al-Qurtubi ya yadda da maganar nan, wa ibn Abi Jamra, akwai dan Abu Jamra, wa ibn al-Haji a cikin hada dan Alhaji mai Madkhal, a cikin Madkhal in ka duba zaka menene, zaka ga wannan maganan. An fahimta ko? To saboda haka lallai Malam Ahmad Jibril karatu, Malam Habibu Jibril karatu ne mai ɓarota na baka cikin raddi cikin wannan littafi naka, wanda insha Allah rabbi haka zan rinka warware dukkanin nukulodinka ɗaya bayan ɗaya. Wannan littafin da ake cewa za a rusa ɗariƙar Tijjaniya da shi, to insha Allah mu kuma da shi za mu rusa wahabiyanci. Ina fata duk wanda ya kalla wannan karatu da muka yi cikin girmamawa da karramawa da azamawa da kuma ba da references cikin littattafai, aƙalla ɗan na ɗan iktibasi ne saboda littattafan sun min yawa. Eh, sun yi yawa, abubuwan sun yi yawa. Na ɗan tsokalo maka waɗansu daga cikin hadisai da wataƙila ma baka san su ba. Wataƙila baka san su ba, na zo na ɗan baka karatu akan wannan. Duk abin da kai magana akai sai na zo na warware shi da izinin Allah. In wa Allah ya sa mu dace, alfarman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum fi kulli amin. Wassalamu alaikum. Sai mun haɗu a zama na gaba insha Allah.